Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, ‘yan uwa masu tarin albarka, muna maku kowa da kowa fatan alkhairi, muna maku kuma barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani ‘yan uwa, muna ƙoƙari duk bayan ɗan lokaci ana fitowa da sirri bakin gwalgwado iya abin da Allah ya hore. To kuma insha Allahu yau ma Allah mai kowa mai komai mai iko ya ba mu dama kuma ya ba mu iko, ya ara mana lokaci domin mu gabatar da ainihin wannan aiki da muke gabatarwa a wannan gida. Insha Allahu wannan sirri ne na mallaka. Sirri ne na mallaka kamar yadda aka sani ‘yan uwa, muna ba da sirrika da dama kuma ‘yan uwa suna godiya, suna yin aiki da shi, suna tabbatar da cewa sun ji daɗin sirri. Wasu kuma sukan ce sun yi ba su dace ba. To shi sirri dama haka yake. Wani da an yi so ɗaya a dace, wani kuma sai a daɗe ana yi, ya danganta da dafa'in wanda ake ma. Amma kuma idan ka yi wannan to kuma ba zai, in bai tashi ba, ba zai yiwu ba ka ce kai ka gama yin wani sirri, in ka ga wani kuma ka ƙara jarabawa. Saboda kowa da irin yadda Allah ke ba shi ƙarfin ijaba tai. To ‘yan uwa, wannan sirri na mallaka yadda ake rubuta shi kamar yadda aka gani haka, haka za a ainihin rubuta wannan hatimi. Idan ka rubuta wannan hatimi kamar yadda aka gan shi haka, tsakiyar hatimi za ku ga an sa suna. Eh, za ku ga an sa suna. Za ka ga an sa Ibnu su, wato to sunansu za a sanya, sunan wadda ake so sai a sanya a ciki. Eh, za ka sanya shi a ciki. Sannan kana iya sa sunanka sama nata ƙasa, ko kuma kina iya sa sunanki sama sai nashi ƙasa. To idan aka sanya suna, to insha Allahu idan mutum yana buƙatar ya sha to yana iya sha. Idan ko mutum ba zai sha ba to yana iya ainihin rubuta shi ga allo na ƙarfe, ya sanya suna, sai ya koma gefe guda ya yi lazumin wannan yuhibbunahum ka hubbillah, yuhibbunahum ka hubbillah. Zai yi wannan lazumi har ƙafa ainihin 333. Uku so uku, uku gida uku kenan. 333. Idan ko mutum zai sha ne, to in ya sha sai ya ainihin karanta yuhibbunahum ka hubbillahi, yuhibbunahum ka hubbillahi, zai rinƙa wannan lazumi, zai rinƙa yin shi ƙafa 1111. To insha Allahu idan mutum na aikata wannan sirri kamar tsawon sati guda, to insha Allahu Allah ya mallaka mashi wacce yake so ya mallaka. Haka kuma ba nan kaɗai sirri zai tsaya ba, ka iya yi ma ubangidanka don ka mallake shi. Kana ganin yadda ake fama da uwayen gida ba su son ba da kuɗi kuma ba su son ainihin ba mutum abin da zai ci gaba, to ka iya yi ma ubangidanka domin ka mallake shi, domin ka samu abin da za ka ci gaba ba don zalunci ba. Kullum muna ƙara bayani, in an aikata sirri akan zalunci, to Allah ba zai bar shi ya yi tasiri ba. Amma in an yi da nufin taimako, to insha Allahu za a samu biyan buƙata akan wannan sirri.
Saboda haka 'yan uwa, mai neman ƙarin bayani zai iya tuntuɓar mata lambar waya kamar haka. Daga nan muke ban kwana, sai kuma idan Allah ya kai mu domin fitowa da wani sirrin. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allahu la quwwata illa billah.